Bravo Master.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. Kada ku matsa ko ina. Za mu gabatar muku da babban baƙonmu na wannan mako. To jama'a, a yanzu za mu gabatar muku da producer ne shi, actor ne, editor ne, sannan kuma choreographer ne, kuma mawaƙi ne. Adam A. Zango.
Sai a ce sai Gabon.
Sai Gabon. Sai Gabon, sai Gabon. Barka da zuwa.
Salamu alaiki.
Wa alaikum salam. Abin faɗa.
Abin faɗa baya wahala.
Ah, na mai magana ake cewa.
Na mai magana.
To, kai jarumi ne.
Na'am.
Babba kuma. Amma yanzu mutane suna tunani kamar kana buga tsaka-tsaki. Me za ka iya cewa?
Eh to, kin san idan aka ce wannan ƙofa ce a cikin masana'antar nan, ko da ce ƙofar yanzu ta zo, na leƙa na ga zan iya cin abinci a ciki, gaskiya zan kutsa. Saboda abubuwan da muke yi a cikin masana'antar suna da yawa. Kuma aƙalla in aka ce za a ƙirga miki adadin mutanen da suke yin misali light, directing, producing, acting, me za sai ki ga ba mu da yawa. Ta haka idan za ka nemi wani a cikin waɗannan mutane zai maka aikin lokaci sai ka rasa. Amma idan ka iya fa sai kai kayanka. Wannan shi ne dalili.
Mutane da dama suna yi maka zargi cewa, ko in ce gaba ɗaya, cewa kana ɓata tarbiyya ko kuma muna ɓata tarbiyya. Me za ka iya cewa?
Eh to, tun farko dai lokacin ina yaro a masana'antar, duk inda za a yi min tambaya cewa nake faɗakarwa nake yi da shauransu. Amma da hankali ya zo min sosai sai na gano sana'a nake yi. Saboda idan ba na samun kuɗi a cikin wannan masana'antar, ba zan zo ma in yi wa ballantana in ce faɗakarwa nake yi ko ba faɗakarwa ba. So amma a yanzu amsata ta canza, ba ma a yanzu ba. Daga lokacin da na sami shekaru na suka kai na babban mutum, sai na gano sana'a nake yi, ba faɗakarwa nake ba. Saboda in za ka jira ka ce wai sai Adamu Zango ya yi fim ɗanka zai samu tarbiyya mai kyau, to ka yi kuskure. Idan ka ce a'a kallon Adamu Zango shi zai sa ɗanka ya lalace, ka yi kuskure. Idan har 'ya'yan wasu daga kallon mu za su lalace, da 'ya'yana sun lalace. Amma 'ya'yana yanzu duk wanda ka zo ka aje sai ya kawo maka rabin Ƙur'ani da ka. Ni in zan iya ba ɗana tarbiyya har ya yi wannan ilimi a matsayina na ɗan fim, me yasa kai da suke kallo kawai kai ba za ka iya ba, sai ka jira an yi fim ɗanka ya gyaru ko kuma ya lalace? No.
That means kai ya kamata ka gyara tarbiyya.
Sosai kuwa, sosai.
Haka ne. Wasu produsoshi a Kannywood sun ce ka ba su wahala sosai. Suna gani kamar kana tunanin cewa in kai musu fim kamar alfarma kai musu. Menene gaskiyar magana?
Akwai waɗanda in kai musu fim a Kannywood alfarma kai musu. Akwai waɗanda idan kai musu fim a Kannywood alfarma suka yi maka. Akwai waɗanda in kai musu fim a Kannywood kun taimaka wa juna daidai da daidai. Kuma wannan yana tafiya ne daidai da ɗaukakanka. Daga lokacin da ka zo, daga lokacin da kai suna aka san ka, daga lokacin da kuma ka sunanka ya sauka, kinga kashi uku. Da haka a kowane guri Akwai abin da yake faruwa. So ni yanzu a matsayina a wannan lokacin da kike tambaya na, duk wanda na yi fim da shi ya taimake ni ne, na taimake shi, amma shi zai biya ni, ba ni zan biya shi ba. Kin fahimta? Amma lokacin da nake ainihin top, ina ji da yarinta na, duk wanda zai zo ya ce ga fim Adamu, sai na sa mai dokoki na. Idan har ya bi ya ce zai yi fim ɗin, me yasa ya bi? Ya bi ne saboda ni ɗin dai ni na cancanta a wannan lokacin. In ba ni ɗin ya sa ba, zai iya samun matsala da wa ba 'yan kallo ba, a marketers, saboda duk abin da kai, marketer ne yake sayan fim ɗinka. Shi kuma marketer ya san artist ɗin maza da mata da yake so a gansa fim, saboda 'yan kallonsa da suke zuwa sun fi tambayar shi ko sun fi tambayar ta. To dole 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 ka kana producer ko director sai ka bi. In ka ce za ka yi ra'ayinka, to za ka aje kayanka a kwalla kenan a gida, ko kuma ka iyalanka ku yi ta kallo.
Kai da kanka kana To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawan da muke yi da Adam A. Zango. Kada ku matsa ko ina, za mu ci gaba. Barkamu da dawowa. Ba mu labarin ɗaukaka.
Ɗaukaka ta babban aiki kenan. Wato ɗaukaka da ke gani, zan iya cewa haƙuri shi ke ba da ɗaukaka. Idan ba ka da haƙuri, ba za ka samu, ba za ka ɗaukaka ba. Za ka yi ta wahala ne kawai, amma za ka yi ta kallon ka ɗaukaka. So idan ka biyo hanyar ɗaukaka, kana iya yin suna negative, amma ɗaukaka ce. Negative kaman me zan ce da Hausa? Me negative ke nufi da Hausa ne? Abu, positive, negative, abu mai kyau kenan ko?
Da mara kyau.
Da mara kyau. So za ka iya yin suna a masana'antar shirya fina-finai a ta hanyar da
Ko ta hanyar mara kyau.
Hanya mai kyau shine irin fina-finan da kake yi, kana ƙoƙari kana saka al'ada da addini a ciki. Irin shigan da kake a gari ba ɗan fim ba, kana saka kaya masu mutunci wanda suke rufe mutuncinka, suke rufe tsaraicinka, kuma mutane ba za su yi in sun ganka a can a cikin fim ka yi dyeing, ka sa sarƙa, ka sa ɗan kunne, a gari kuma sai su ganka da manyan kaya.
Dama ai a wancan misali acting kake yi, representing character.
Yawwa, acting kake. Yau to ai kin ga a acting din ma akwai bad guy, akwai good Za ka yi fitowa a matashin malami mai aikata abu mai kyau, maybe a cikin fim din akwai wata wanda ita kuma duniya shine abin da ta saka a gaba, kai kuma kana ƙoƙarin ta dawo hanya, ka fito a mutumin kirki.
Good guy.
Akwai fim da kuma zan iya fitowa yanzu ni ne nake lalata watan. Kin fahimta? So ba shine ɗaukaka mai kyau ko mara kyau ɗin ba. Abin da kake nunawa a wajen fim shine mai kyau ɗin ko mara kyau. Don duk wanda ya kalle ka a fim kana yin irin wasu abubuwa ya ɗauka gaske ne, wannan ka bar shi da kansa, saboda haka ya ɗauka. Duniya ta riga ta ci gaba, mu ne har yanzu muke nan muke kallon ɗan fim yadda ya fito a fim a haka yake a zahiri. Mutumin kirki ne a zahiri, eh, mutumin kirki ne a fim. Mutumin banza ne a fim, eh, mutumin banza ne a waje. Haka arewacin Najeriya aka ɗauki fim. Amma tintin duniya ta yi nisa, ɗan kallon American film, ɗan kallon Indian film ya san wannan fim nake kallo, ba zan haɗa abin da wannan wane yake yi a fim da abin da yake a waje. Mu ne har yanzu muke wannan gurin, kuma har yanzu 'yan kallon muna buƙatar mu faɗa musu cewa fa ba fa
Wanda kake gani a fim.
Hadiza Gabon fa ba ita bace Z na cikin Basaja. Z na cikin Basaja ba ita bace Hadiza Gabon. Duka suna da bambanci. Wancan rubuta miki aka yi kika ce ki yi, wannan kuma da abin da zaki ra'ayinki ne, ko mai kyau ko mara kyau. Da haka idan zaka biyo hanyar ɗaukaka sai ka yi haƙuri. Haƙurin shine a lokacin da ka zo kowa zai iya taka ka. Kowa, in ce kowa na nufin kowa. Haka zalika a hakan kana haƙurin an taka kan, eh, yau oga ka yi haƙuri. Ka fito ta jaruma ta gaura maka mari, ki yi haƙuri. Ana nan ana nan sai ka kai wani matsayi Wanda duk wanda ya maka wannan wulaƙancin ya ganka sai ya ji kunya.
da ba isa.
Wane fa shine fa lokaci kaza fa na yi wa kaza. Saboda shi Allah babu ruwan shi wajen ɗaukaka wanda yake so ya ɗaukaka. In kin zo idan suna kina sai da awara ne a bakin titi, kika shigo Kannywood, Allah zai iya Ɗaukaka ki.
ɗaukaka ka.
Ki zo ki zama wadda da ake ganin tana wancan abin unguwansu, kuma a ganta tana wucewa da babbar mota. Za ka iya zuwa kana siyan, kana kwasan kayan ƙarfe ko wannan, kana kaiwa wajen masu jari bola a gwada a baka kuɗinka, gobe kuma ganka kai ne superstar ɗin da ake ji da shi a arewa.
Haka.
So ni a yadda na ɗauki ɗaukaka shine haƙuri kawai gaskiya. Saboda wallahi duk wanda ya ɗaukaka, je ka tambaye shi, ka yi haƙuri ko baka yi ba? In ya ce a shi ba wani, duk wanda ya taɓa shi tun yana ƙarami shi ramawa yake yi kaza da kaza, ba za ka samu ba. Idan da kuɗinka ka shigo Kannywood, wannan dai abin da ake cewa kan tawaye mace ko namiji, ba wai mace kawai ake kan tawaye ba fa. Kin san mutane gani suke yi, aka ce kan tawaye kawai mace ake yi wa. Wasu sun fassara shi da wani mummunan al'amari. Eh, a an mata kan tawaye, sai mutane su ɗauka yau lalata, Eh, an mata kaza, wani yayi mu'amala da ita shine kan tawaye, ba shi ba ne kan tawaye.
An mata wani abu da ya saba.
Zaka iya fito shigowa da miliyan 100 Kannywood a yi maka kan tawaye, kaga kafin shekara 2 ɗarin na ya ƙare, babu riba sai faɗuwa.
To an mun kan tawaye.
Shi ma Kan tawaye.
An taɓa yi ma kan tawaye?
A an yi min gaskiya. Dan tsakani da Allah akwai wani fim ba zan manta da shi ba, sunan fim ɗin Kiki Kaka.
Waye maka kan
Fim ɗin kamfanin wannan ɗan Azumi Baba Kamaye kenan. To a wannan fim ɗin aka yi min alƙawarin role. Wallahi na je ƙofar bai na sai kaya, aka wanke su, aka goge, ina jiran ranan. Na zuwa ko aka ɗauke mu a mota aka je kamar makaranta za a yi ranan. So in aka zo aka gama jaruman fim ɗin, aka musu, aka ba su script suka duba musu, sai a ce to kai daga can, kai da wannan yarinya ku taho, ku za ku wuce ta bayan su, ku sake koma kawai wa kafas dai ake ce. Ni gashi na shirya, na je na ɗebo na wanke da kuɗi na, amma kuma ashe wa kafa zan yi.
Ɗinka kaya, ka wanke,
Kin ga wannan ai kan tawaye.
Tawaye.
Tunda an ce mun sa kafin, ina ta murna zan ganna a cikin, zan yi fim, zan yi fim, amma kuma sai aka sa na kan tawaye. Ne haƙuri, gobe ma na zo aka sa ni, jibi na so yau fa.
Ni ma na taba producing wani fim, na ba wa wani, wai irin ni ba na so a sani, sai na ba da, sai a kira ni, sai a ce mini oh sai na sayi wani blue kaza kaza kaza, sai na biya kuɗin menene waye waye. Kawai sai na gane cewa kawai ana ɗora ni ne. Kuma a ƙarshe na yi asara, da ƙyar na samu kuɗi na ya dawo, kuɗin ma bai dawo yadda ya kamata ba, aka haɗa ni da Allah da Annabi.
Kuma yana nan wanda ya haka?
Yana nan.
Kuma kuna haɗa ido ya zai tuna.
Yana nan.
Kannywood kenan.
A ƙarshe ma sai da ya miyar da abun kamar laifi na ne.
Ok, saboda shi ya riga ya san baki san komai akan abun ba.
Ban sani ba.
Da hakan aka ɗora miki laifi, aka ce ai lokacin fim ɗin kaza da kaza da kaza da kenan.
Aka ce an yi asara, an samu gwarama, an yi waye. Ne ce a bani gwaraman in gani da ido na, ba gwaraman.
Gaskiya ya miki, ke ce original kantawaye.
Ni ma kawo min kan tawaye. To kada ku matsa ko ina. Menene disadvantage da advantages na ɗaukaka?
Wow. Wannan kuma kaskaman abin da yake yawan mun ciwo ne. Kika tambaye ni. Advantage na ɗaukaka shine alfarma. Forget about samun kuɗi, wasu abubuwa irin na masu tsada da mutum zai mallaka nan, alfarma. Ita ce ni a gurina, ban san wani ba. Amma alfarma ni a wurina ita ce abin da nake kallo advantage. Abin da nake nufi da alfarma shine wurin da za ki ga miloniya mai kuɗi ya zo zai shiga, sai a tsaye da shi. Sai an ce ya fito da kati.
kati ko wani abu saboda a gane ko waye.
Eh, ba zai yi musu ba saboda ya san ba wanda ya san shi, amma kuma mai kuɗi ne, zai ɗauko ya nuna bashi ya wuce. Amma kai za ka zo ba ka da katin, za a ce za ma a tura mutane ka shiga.
A ce, "Ah, zango." Ka shiga.
To shine ni a guri na advantage ɗin ɗaukaka.
Ɗaukaka.
Alfarma. Kuma alfarma shine komai a rayuwar nan, dan in ba a yi maka alfarma, abin da kake da shi ko duk wani kuɗi da kake da shi kake tunani, idan baka faɗi sunanka ba, to babu yadda za a yi Yawwa, sai ma ka ji ana zagin ka, ana kwatance da kai kuma.
Idan baka yi
A kaza da kaza da kaza, inda ce Dangote ne, ai ba zai haka, wataƙila kuma Dangoten kuka tare kuke cewa kaza da kaza, amma kun kira sunan shi kuna kwatance da shi. In ya ce shine Dangote, kawai sai ki ga Yawwa, ya mutu.
Sai ka ga jiki ya mutu.
To alfarma kenan. Disadvantage na ɗaukaka kuma shine saukan. Bahaushe ce ba hawan ba ne, saukan ne. Idan ka samu ɗaukaka ya ƙwace, akwai babbar matsala gaskiya a gurin wanda ba shi da tawakkali. Idan ka sa a ranka cewa Allah ya kawo ka wani guri da an san ka a duniya, kuma ka sa ran wai ba za ka sauka ba, ka yaudari kanka kuma kana cikin masifa. Dan idan sunan ya ƙare, in dai haka ka sa a ranka, to in baka zama rabin mahaukaci ba, za ka zama wanda yake zai riƙa kulla kanshi a gida har a waye gari a cewa ne ya mutu.
Kamar depression.
Depression Yawwa, disadvantage ɗin shi kenan.
and mental health.
Saboda idan ka hau za ka yi komai, kana ganin ba wanda ya isa ya maka. In an kama ka kayi laifi, akwai wanda za su shiga.
Shiga a cire ka.
Yawwa, a cire ka a yi maka wannan. Sai yau aka waye gari Babu, ba mota hawa, ba babbar waya, ba kaya mai kyau, kuma kai ne ɗin dai wanan da.
babu.
Amma fa idan baka zama maɗaukaki ba, kasuwa kake, kana harkanka, ka samu kuɗi, ka zo babu yanzu, baka da kes. Iyaka a gabanka ba za a yi ba, ko kuma inda kake, sai dai a nesa a ce yawwa, wani ai ya yi kuɗi da kaza da kaza da sai ya zo ya wuce ta gabanku, ba kuma san shi ne wanan ba. Amma kai ɗan fim fa, ba ka da ko kwabo ɗin ya ƙare, sunan ya ƙare, babu kuɗin, kuma za ka zo kuma za a gane ka. Shine babbar disadvantage ɗin ɗaukaka gaskiya, a yadda na fahimci a nawa kenan.
To jama'a, da fatan dai kuna jin daɗin ci gaba da tattaunawa da muke yi da Adam A. Zango. Yanzu za mu dawo. Barkanmu da dawowa jama'a. Ka taɓa yi wa mata guda biyu 'yan fim jarumai alkawarin aure. Me ya faru muka ji shiru?
Biyu kuwa? Yayin ƙirga. Uku ne ai.
Uku?
Kin ma rage.
Guda uku, eh, uku ne. Na tuna ni ma. Me ya faru?
Eh to ai kin san wasu abubuwan inda aka ce miki yau gashi wane yana neman wance ya tafi ya fasa, to wannan abun ba zai faɗi ba. Saboda wataƙila a lokacin ƙila an kai kuɗin ta ma.
Kai ka fasa ko su suka fasa?
Eh to, na farko dai gaskiya lokacin sunana Adamu Zango. Mama motar da nake hawa ma bata wuce 700 ba zuwa 8. Kuma mahaifiyar jarumar da nake nema a lokacin bata yadda zan iya riƙe yarta ba. Kuma a lokacin yes, gaskiya ne.
Ta farko kenan.
Eh, ta farko kenan. Ta biyu kuma na yi ƙoƙari a yadda duniya take mata kallo, kamar irin babu attitude na musulunci a tattare da ita. Kin gane irin shiganta, yadda take yin al'amarinta. So ni kuma ina buƙatar in ga cewa tana da wannan mutuncin kafin a kai ga an yi aure. Wannan dalilin yasa na yi duk yadda zan yi in ga an yi. To abin da nake so a wannan lokacin shine, an ce idan mace misali wadda ba musulma ba, Krista kenan, kana soyayya da ita, sai kake so ka aure ta, amma sai ka ce sai ta musulunta. So a addinance ba haka ya kamata ba, saboda za ka iya aurenta ta musulunta saboda kai, sai ka mutu. Ba ta da wata 'yan uwa sai 'yan uwanta dai Christians ɗin nan. Let's say babu wata rigima, sun batta ta musulunta din. Yanzu ta mutu, kana da 'ya'ya ɗaya biyu da ita, ta koma gidansu. Iyayenka ba su da access da ganin ya tarbiyyan 'ya'yan suke. Za su taso a musuluncin ko a zai zama an samu ya cakuɗe, ga su musulmai ne, babansu musulmai ne, mahaifiyarsu musulma ce, ita ma ta iya ta haƙura kawai bari ta koma addininta. Saboda me? Saboda soyayyarka ta musulunta.
Ina fata kin fahimce ni. To, abin da na so a wannan lokacin kenan, in za ta gyara ɗabi'unta da yadda take mu'amalanta da mutane dan Allah ba dan Adamu Zango ba, da an yi aure ya wuce.
Ta ukun fa?
A ita ukun ita ce ta ƙi, ba ni ba ne. Ita ce ba ta so kawai, ban san, wataƙila in aka tambaye ta ita za ta iya ba da dalilin da ya sa ba ta amince da ni ba. Sai na haƙura na yi kwana.
In ta dawo ba?
A ina son ta gaskiya.
To malama, ana son ki. Ki fito, Kin san ni na san ki.
Ina son ta gaskiya.
Yawa ihe, muna jiran ki. You want to ask me anything? It's your turn.
Ya, to, tunda an ce kin yi allura kin taɓo min inda bai kamata in yi magana ba. Amma kuma kin sa na yi. Ina son san abu biyu. Na farko, waye saurayinki da kike so? Na biyu kuma, yaushe za a yi aure?
Saurayi da nake so yana nan. Yana nan. Ina so. Sannan kuma
Ɗan fim ne ko wajen fim yake?
A wajen fim yake.
Talaka ne ko mai kuɗi?
Yana da rufin asiri. Eh.
Karki mun wayo fa.
Yana da rufin asiri. Eh, sannan kuma magana aure ka san nufi ne na Ubangiji.
Kai, Bahaushe. Bahaushe.
Eh, like I want, but amma ka san ba ni nake aure ba. Ba ni nake zuwa in ce ga sadakinka, zo mu je.
Eh, shi zai kai.
Yawwa. So I think maybe lokacin ne bai zo ba, ko kuma he's not ready, ko kuma wanda nake so ba ma shi ba ne ba.
To ni yanzu in na fito na ce ina so, ake aure na?
To ai gashi nan mun kira wancan. Mun ce ta shirya kawai ku fito.
A'a, to ai wancan ta riga ta hakura, ta ma already ma ina ga yanzu an kai kuɗinta.
To ba damuwa, za mu Eh, Ba damuwa, za ku ji labari.
A gefe za mu tattauna. Dan na san matata tana kallon shi.
A ba damuwa, ai dama ta ce ta yadda, ina nan zuwa. Mutane na cewa kana son waƙoƙin Davido, sannan kana son shi. Amma wani lokaci idan ka saka shi sai ka ga mutane sun yi ca a kanka, sun ce bai ma san da kai ba, bai san waye Adam Zango ba. Mu kuma mun san waye Adam Zango a Arewa. Kana tunani kamar Davido bai san ka ba? Sannan kuma me yasa mutane suke ji a jikinsu kamar kana mai shishigi ne?
Eh, ni a nawa tunanin bai san ni ba gaskiya. Ni na san shi. Kuma me yasa nake son shi? Taimakawa ƙananan artist da suke tasowa a ɓangaren su, ya kai su gurin da za su iya zama da kansu ma har su iya ɗaukan wasu. Wannan dalili ne kawai. Ba wai dan waƙoƙinsa sun fi na kowa daɗi ba, ba dan ya fi kowa ɗaukaka ba ko kuɗi, a'a. Wannan dalilin na shi Davido ba ma ƙananan artist kai ɗaya ke taimakawa ba, har waɗanda ba artist ɗin ba ma yana taimakawa. So wannan dalilin yasa nake son shi. Idan na posting ɗin shi, irin waɗannan maganganun da 'yan arewa suke bai damu na gaskiya. Saboda abin da na sani, idan na saka Allu Arjun, jarumin India, ba za a ce a zage ni ko me yasa ba. Me yasa in na saka Davido za a faɗi wancan magana? Kin san dalili? Saboda ƙasar mu ɗaya da shi. Kuma ana so in fito in nuna cewa eh, ai na isa Davido ya sani, ko kuma in yi kuri. Daga sanda na ce ba ya sanna na san shi, to daga lokacin makiya ko waɗanda suke wancan maganan za su fara binciken, bari su nemo. Look, akwai lokacin da na yi wani taimakawa wasu a marayu na makaranta, ya riga ya wuce. Kuɗin da yawa. Amma ina so ki sani cewa har makarantan ake zuwa ake samun malaman don su ƙaryata cewa ƙarya Adamu Zango yake bai taimaka ba. Bidiyo ake zuwa gurin signboard ɗin, ga makarantar, ga signboard, ga ma a makarantar mun tambaya an ce ƙarya ne, bai yi wannan abun ba. Me yasa? Saboda kullum mutane so suke su ga ɗan fim kawai shi bai yi abin arziki bai yi abin tsiya, shine abin da suke so a gurin ɗan fim, saboda a nan muka fi kauri suke gani. Kin gane? To duk wani abu da za ka yi ya zama na cewa ba na nuna cewa kai ka isa ne ko ka kai, to daga wannan lokacin za a nuna maka baka kai ba. Amma daga sanda ka nuna lallabawa nake alhamdulillah, da nan za a ce haba, kai ne fa wane fa ka kai wannan gurin. So ya kamata duk ɗan fim ya san ya fara karantan masu kallon shi, Daga na gida da na waje, saboda iya zama da su. Duk wani abu da za a yi da in an zage ni, zan je in ba da amsa under comment. In video aka yi, zan yi video in ba da amsa in kare kaina. Wai ni so nake nuna wa mutane ga yadda nake fa, ba fa yadda suke tunani ba. To ashe a wannan lokacin ni kuma daɗi suke ji suna faɗan abu a kaina, ina zuwa ina ba su amsa.
Sai ka daina.
Sai na daina.
Da kana da wani strong team ɗinka wanda fim tare kuke yi, a ciki akwai daraktoci, a ciki akwai set designer, a ciki akwai aktoci, akwai mata, akwai ana ce musu the whole team, ana ce White House. Ina White House ta kwana?
White House na nan a White House.
Ina abokananka? Ina team ɗinka? Me ya faru?
Team ɗina, White House na mawaka ne, babu 'yan fim a cikin White House. 'Yan fim suna cikin kamfani na Prince Zango Production Nigeria Limited. Abokanai na kuma kowa na da kamfanin shi, ba wai suna under kamfani na ba ne. So rayuwa tana faruwa a lokacin da muke hustling, kusan ni kaɗai ne mai rufin asiri. Ni kaɗai ne za mu iya tafiya in kama ɗakuna in ce wani zauna a nan, wani zauna a nan. Ni zan ba da kuɗi a siyo abinci, a mota ta za a yi tafiya a lokacin ana hustling. Da aka zo kowa a cikinsu ya samu rufin asiri. Dole in kau da ido saboda shi ma yana buƙatan yara a lokacin, yana buƙatan kamfaninsa ya yi fina-finansa ko abin da yake so ya yi. Idan na ce a'a, kada wani ya je kamfani, sai dai mu ci gaba a zazzama a Prince Zango Production, to ai na ɗauko kai na dalaba gamu. So lokacin da kowa ya samu kuɗi, ya producing films ɗinsa, ya samu kuɗi, ya sami, I had to dole in koma gefe.
Sannan kowa ya girma, kowa ya yi
Sai dai kowa ya girma, sai an yi aure, an haifi 'ya'ya, kuma sai a ci gaba da yadda ake rayuwa nan sanda aka taso lokacin dukkan mu ba mai aure, ba zai yiwu ba. So mutane za su ga yadda kake da wane da kullun tare, yau an waye gari shi yana ma wani garin, kai kana wani garin, sai su sako wani abu a ciki, sai su haɗa rigima. Ai ya ajiye wane, yanzu ya ɗauki wane, saboda wane ga baki ɗaya kaza amfanin shi ya ƙare a gurin shi, ya ɗauko wane. No, ba haka abin yake ba. Mutum ya zo ƙarƙashin ka, ya samu kuɗi, ya samu, ya yi suna, ya yi aure, ya yi mai, kuma ba zai yiwu ka ci gaba da rayuwa yadda kuke da ba. A lokacin da ya bar wurin, sai ka ɗauko wani ka ajiye shi, wanda shi kuma wannan shi ma taimako yake nema, shi man girma, release him. Shi ne rayuwar. So ba rabuwa muka yi ba, wanda dama in ma rabuwa ne, duniya ta sani cewa zo mu zauna ne, so mu saba. Ana yanzu uba in ransa ya ɓaci akan yarsa zai ce ta fita ta bar mai gidansa. In ɗansa ne ma ya ce ya fita ta bar mai gidansa. Namiji zai ce matarsa ta fita, ya rabu da ita, ta koma gidansu. Soyayya kuma duk ya haɗa fa a farko. Hakan ba shi zai hana gobe ki ce ta ce ka yi haƙuri, in ce to dawo gobe ba. Haka rayuwa take tafiya. Amma mutane suna amfani da irin waɗannan daman suna sakawa abin ya zama wani abu daban. Ki ga kayi abinka tsakani da Allah, kuma sai mutane su juya maka. So in baka kai zuciya nesa, kullum ka dinga fitowa social media kenan. Lokacin kafin ku zo babu wannan social media din. A masana'antar Kannywood ma mu ba mu san shi ba. Don haka duk wannan babu social media.
In fact, ko lokacin da ma na fara babu social I think a lokacin kawai ba a daɗe ba aka fa Facebook ɗin ma bai yi ƙarfi sosai kamar yanzu ba.
Akwai Facebook.
Sannan akwai 2go ko?
Akwai 2go.
And 2go it's
Amma shi ma kin ga 2go din a yana da wahala a lokacin. ba kamar masu sauƙi na yanzu ba.
Eh, yana da wahala, ba kowa bane ba.
To a lokacin wanda zai iya fitowa ya zage ka ba zai iya ba, saboda babu inda zai je zage ka ka gani, sai dai face to face.
Kuma ba zai iya kallon ka ya zage ka ba.
Kuma ba zai iya ba. Amma yanzu cikin sauƙi ina ɗaki na kan gado na zan sa fito in ta ihu, ina sai mun maka kaza, ba san ka muke wai, sai mutum shi kadai yake magana yake je yana ce ba san ka ba ne, to mun daina san naka daga yau.
Ka sa data 200.
Babu kaza. Kai kadai ai sai ka je ka ɗebo mutum 1000, sai ku haɗu, sai ku yi magana da baki ɗaya. Shine zaka mutum zai hankalinsa zai tashi ce zai yi losing wasu masoyansa da suke san shi. Amma mutum ɗaya biyu ka fito ka ce kai ga ra'ayinka, a ni Hadiza Gabon nake so, ni kuma Nafisa nake so, a wannan ya ce wannan choice ne, ra'ayi ne.
Me kake cewa ga yaranku da suke fitowa social media idan misa suna haddasa fitina a tsakaninku? Saboda wani lokaci sai ka ga mutum lafiya lau, kamar misali ni da kai zan ɗauka. Lafiya lau.
Ba mu taɓa samun wani rigima da har ka yi gaba da ni ko na yi gaba da kai ba. But unfortunately, kwanakin baya, duk da dai ban tanka ba, wani ya da hotunan ka sosai a page ɗin shi, sannan ya fito ya yi mun comment, ya zage ni. Zagin da ya yi kuma kamar ya yi attacking ɗina, kamar ko yana tunani na yi maka wani abu ne ko maybe something dai. So sai ya yi magana, kaga da ban yi tunani ba sai in amsa mishi. In fact, har na so in amsa, and maybe da na amsa, amsa na ba zai yi daɗi ba, and maybe idan ka ga amsan zaka iya taking ɗin shi personal, kuma maybe baka ma sani ba, ni ma ban sani ba. Maybe kawai ya wayi gari yana so ya hada rigima, ya yi wannan abin, sai kawai sai na shiga na yi blocking ɗin shi. Amma me kuke iya faɗa wa waɗannan yaran da suke shiga suke haddasa fitina a tsakanin kai da junanku artist, da junanmu gaba ɗaya?
To Ni ba zan shiga ɓangaren wani ba. Amma ni da a ɓangare na, duk mutumin da zai je zagi wani on social media ko ya rubutu ya zagi wani, rashin tarbiyya ne. Saboda ni ban bashi wannan tarbiyyan ba. Tun da nake, Allah ya kawo ni wannan masana'antar zuwa yau, ban taɓa kiran wani na ce je ka rubuta abu kaza ka zagi wani ba. Ba ma zagi ba, ka faɗi mummunan abu a kansa, ban taɓa yi ba. Na tabbatar da kuma wasu daga cikinsu za su kalle mu, wanda nake tare da su yanzu da wanda bana tare da su yanzu za su kalla. Idan mutum yana da bakin da zai ce a ni ka taɓa sa ni, ƙofa abu da take. Amma ni dai a guri na rashin tarbiyya ne, rashin sanin abin da ya kamata ne, kuma su suke jawo mana masifu waɗanda ya zaɓi muke mu je mu ta rigima da junanmu a bayan fage. Kana zaune a zuwa ce karki manta, banda 'yan social media, akwai waɗanda kuma suke zuwa su ce maka fawa ne kaza. Yanzu wani zai bar gurinki saboda kun samu problem. In ya zo guna na share mai guri, na ce zauna a nan, na nuna kenan abin da ya yi daidai miki ko a'a ya yi kuskure. Kin ga kuskure ne, ya ci mutuncin ki, maybe kin kore shi, ya zo kuma na bashi wuri.
Sannan zai kwaso maganganu saboda yana son
duka ya zo ya gaya. To gobe fa zai iya barin nan ya koma wani guri, ni ma ba zai bar ni ba, dan an yi haka, an yi haka. Case ɗina da Ali duk mun sami irin waɗannan matsaloli, wanda da zai je ya rubutu ko ya zagi Ali a social media, yana tare da ni, ni ban saka shi ba, amma kuma ya kamata in ɗauki mataki. To in ban ɗauka ba, in Allah ya da gobe in ya bar wurina kuma zai zo ya zage ni, ya amfani da sunana ya zage ni. Duk irin waɗannan abu duk sun faru.
Allah ya kare mu.
Amin, dan darajar ma'aiki.
A ganinka, me ya ja hankalin 'yan Kannywood gaba ɗaya suka karkata suka koma YouTube?
Saboda ita kaɗai ce mafita yanzu. YouTube ba ƙaramin manhaja ba ce da take ba da kuɗi a duniya a yanzu, ba yanzu ba. Mu 'yan Kannywood a wurinmu a yanzu, amma akwai waɗanda ba sa yin sana'ar komai sai YouTube a India da America, kuma manya-manyan masu kuɗi ne. Amma mu sai kwanan nan muka san ma ana samun kuɗi a YouTube. Yanzu ni abin da na dogara da shi a masana'antar Kannywood na wurin samun kuɗi na kan kat ki ajiye endorsement, wannan wani abu ne da zai iya zuwa ya ka gama shekara ɗaya ya ƙare, a ɗauki wani ko kuma a sake signing ɗinka, duk abin da za a baka a cikin shekaran ya ƙare. Amma ni an kai yanzu a YouTube ba na buƙatar komai, ko endorsement ko ma menene na samun kuɗi. Ni yanzu na fi kallon YouTube ɗina fiye da komai. Saboda haka YouTube yanzu shine mafita a masana'antar Kannywood a gurin kowaye ma. Wanda bai yarda da shi ba ya je gefe ya bar mu, ya bar mu muna yi, muna nan muna yi. Kuma daga nan ina gaya miki, inda rai da lafiya da sauran dama a gurin Allah da yake bamu na albarkacin fuskar mu da aka sani, daga nan zuwa shekara ɗaya biyu na yi sa wannan a raina, zan fito in yi lecture sosai akan YouTube, in nuna abin da na samu da yadda nake yin abin, yadda mutane su gane cewa ba wahalar banza ba ne. Da in ɗauki kuɗi yanzu in je in yi fim in siyarwa Arewa 24 ko African Magic ko wannan, gara in riƙa sakawa a YouTube. Saboda YouTube ni yana bani kuɗi ne kamar ma'aikacin gwamnati. Duk wata na san ina da albashi na Kuma ba magana ake ta 100 100 500 ba, a'a, magana ake ta manyan kuɗaɗe.
kana da abin da zai shigo.
Amma sai kana zuba masa shi ma kaya, kamar yadda Business, kana business, kana sai da wasu kana siyo wasu, kana sai da wasu kana siyo wasu. So ni dai gaskiya YouTube mafita ne yanzu, wanda zai iya yi ya je ya ci gaba.
To mun gode sosai. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Adam A. Zango. A duk sanda za mu ƙare, muna da game da muke yi. Za mu baka sunayen mutum biyu. Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki. Ali Nuhu ko Falalu A. Dorayi?
Ali Nuhu.
Me za ka iya faɗa abu uku akan Ali Nuhu?
Abu uku? Dattijantaka, ya zan sa shi ne? Kamar dattijan, in dai aka ce dattijan arziki ne mutum, in dai gane me ake nufi.
Dattijo.
An kai gashi ya bashi da haƙuri, na tuna. Da zan ce haƙuri.
Saura ɗaya.
Abin da sun haɗu a cikin dattijantaka ne gaskiya. Saboda lokacin da Ali ya nuna yana son ka, yana ƙaunar ka, yana mai da hankalin shi kanka ne. Zai ta promoting ɗinka duk hanyar da zai yi don ya baka dama duniya ta san ka zai yi. So ni ya yi min. So shi yasa na ce sannan idan matsala ta samu banda ni ma kin san an ce lokacin da nake tare da Ali Tufo ba ni da yara. Ni ma ina cikin yaran gidan shi. Amma da girma ta zo wanda dole dole sai na koma gefe saboda na fara tara yara, ba wai wanda na haifa ba, no, yaran da suke tare da ni, wannan yaro, wannan yaro, daga nan aka fara samun matsala. So amma in dai kana tare da shi, kowace irin matsala ce da kai daidai gwargwado zai shiga, zai tare maka ko kuma ya fitar da kai daga ciki da iya hanyoyin da Allah ya bashi. In ya fi ƙarfin shi babu yadda zai yi, amma dai zai iya yin shi. Ali kenan. So shi yasa nace duk a cikin dijantaka mutumin kirki ne dai gaskiya.
Ɗaya kenan. Na uku fa?
Na uku, to ai na kasa gane me abu uku halayen mutum.
Abu uku, halayen shi abu uku, abu uku da ka sani akan shi. Ka ce da yeah.
Ok, to ai shi da zaka taimako sai kuma rashin haƙuri.
Yeah. Dattijo ne, yana da taimako, sannan bai da haƙuri.
Sosai. Eh.
To jama'a, mun gode sosai, da fatan za ku ci gaba da subscribing da liking da comment a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Kada ku manta, idan akwai wanda dama an dame ni, ki kawo mana Adam Zango. Gashi.
Ba komai. In aka sake dawowa akwai wuta.
Insha Allah.
Saboda ai akwai bama-bamai.
Thank you.
Ba ta ma taɓa gurin ba, amma next time. Eh.
To mun gode sosai jama'a, da fatan ai kallo lafiya. Bismillah. Ka san idan aka zo gidan nan kafin a fita za a sa mana hannu ko suna saboda a tabbatar da cewa ka biyo ta nan.
Ana ba da kuɗi ne a nan?
A kai za ka ba mu in ka gama.
A'a.
Za mu turo maka account sai ka turo. Dama daga miliyan 1 muke farawa.
Launching, kamar launching ɗin program ɗin kenan dai ake yi. To. Ba ni da kuɗi gaskiya.
To shi ke. Sunanka ya fi mana.
Ya zan sa suna ya fi na kowa ne inda.
A can sama kenan?
Yawwa.
Thank you.
Shi kenan?
Yes.
Number one.
Yes. Sama sama.
In Ali Nuhu ya zo ba inda zai sa sunan shi a number one. Sai dai ya zo number two.
Eh, to shi kenan kuwa. Gashi. Selfie za mu yi. Thank you.
Kai, ya na gaskiya na daidai da naki.
Eh, to filter ne.
A ba abinci ne. Mai kyau gaskiya, kina cin abinci mai kyau tun da kin kamo ni a
Abba. Thank you. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da A Zango. Na cika muku alkawari, kuma ku je ku yi subscribing YouTube channel ɗina Hadiza Gabon Official. Kada ku manta comment, like, ku danna mana kuma ƙararrawa. Thank you.